Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiya da kallon shafukanmu na Katsina City News da Katsina Times, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin shiri na musamman, a shirin da zai tattauna da Alhaji Dauda Kurfi game da abin da ya shafi tarihin rayuwarsa. Alhaji Dauda ba bako bane a jihar Katsina, an san shi, an san gwagwarmayar shi, an san shige da ficen shi akan abin da ya shafi siyasa da wasu harkoki na yau da kullum. Alhaji Dauda Kurfi, muna maka barka da shigowa wannan.
Assalamu alaikum.
So Alhaji Dauda, da takaici za mu so mu ji tarihin abin da ya shafi gwagwarmaya ta rayuwa, idan muka ce haka, tun daga ƙuruciya zuwa yanzu inda ake, a taƙaice.
To, alhamdulillah, na farko dai ni a Kurfi aka haife ni. A cikin garin Kurfi, a kuma gidan sarautar Kurfi. Mahaifina shine Maraɗin Kurfi, marigayi Malam Mamanja ko Alhaji Mamanja, Allah shi kanshi da gafara. Ina ɗaya daga cikin, kamar ni ne a cikin 'ya'yan shi na maza, ni ne na huɗu. To bayan haihuwa, to sai karatu. Nan kuma a Kurfin, cikin garin Kurfi, a nan ne na fara karatun allo. Na shiga karatun allo, na yi a makarantun malamai da dama, Malam Bala, Malam kasunan dai, na Malam Larwanu da sauransu. To bayan na yi karatun allo, sai kuma na shiga na boko. Na fara karatun boko 1963 a nan primary school ta Kurfi. Bayan 'yan shekaru ɗaya, biyu, uku, to kuma sai na koma, aka maida ni Kaduna, a makarantar Sultan Bello Primary School. A nan ne na gama primary school. Daga nan kuma sai na tafi a makarantar gaba da secondary school kenan, a GSS Kafancan. A Kafancan na gama Kafancan 1975. To bayan na gama kuma sai na fara aiki, na yi teaching, na yi aiki a ma'aikatar yada labarai ta jihar Kaduna na tsawon lokaci. Daga bisani na tafi aikin gidan talabijin na Kano. Daga nan na bari kuma na dawo na shiga makarantar School of Nursing. Na yi School of Nursing a nan Katsina. Bayan nan kuma sai na sake koma gidan talabijin. Duk da haka na koma a CTV a lokacin, ita ce ARTV a yanzu, wato mu muka buɗe ta. To ina ARTV kuma sai na bari, da yake na daɗe ina da sha'awar siyasa. Ga aikin gidan rediyo da talabijin ina yi, sai ya zama na dawo Kurfi kuma na shiga siyasa, na shiga takara. Takara na yi 1983 na majalisar dokoki ta jihar Kaduna a wannan lokacin. To kuma dai Allah cikin ikon shi ban ci zaɓen ba, primary election na shiga. A muka yi da ɗan majalisa wanda ke ci a wannan lokacin. A cikin ikon Allah ya samu ƙuri'a 80, ya samu ƙuri'a 48, na samu ƙuri'a 44, ya kada da ƙuri'a 4 kenan a wancan lokacin. To daga nan kuma ban koma gidan talabijin ɗin ba, ban koma aiki ba. Allah cikin ikon shi sai ya ɗauki ran mahaifina. Mahaifinmu ya rasu a 12 ga watan 12 na 1983. Da kuma cikin ikon Allah sai kuma aka bani sarautar a Maraɗin Kurfi. Sai aka naɗa ni Maraɗin Kurfi, sai na gaje shi. To na yana Kurfi, na Maraɗi tsawon shekara 12. To kuma sai aka yi mini murabus, ko kuma na yi murabus. To bayan na yi murabus na fito, aka ci gaba da biya na fansho na da gratuity na. To gaskiya sana'ar da na fi sani ita ce siyasa. To sai na sake tsunduma cikin al'amarin siyasa. Ina nan ina cikin siyasa, sai na ce bari in shiga takarar kansila wannan garin inda ne masarauta. Sai kuma na koma ne takarar kansila. Har wani mutum yana tare da ce, "Nan ka yi sarauta kuma nan za ka yi kansila." Na ce, mutum kura a bari kuma a kura keke da keke, in ana so na a zaɓe na a gani. Kuma aka yi ikon Allah aka yi ƙuri'a na ci. Bayan na ci kansila An rantsar da mu, sai kuma muka zo aka kafa ƙungiyar kansiloli ta Najeriya reshen jihar Katsina.
Kuma nan shekara kenan?
2004.
Ok, na'am.
Ana aka zo aka yi zaɓe, sai kuma na ci zaɓe, sai na zama ni ne shugaban ƙungiyar kansiloli ta jihar Katsina. To bayan na ci wannan zaɓe, muna nan sai kuma muka shawara ci, ah, to ai kamata ya ita wannan ƙungiyar a kafa ta ƙasa baki ɗaya. To sai muka tuntuɓi manya-manyan mu, musamman marigayi Alhaji Lawal Kaita, Allah ya ci shi, sai kuma ya karɓi wannan shawara ta mu. To ƙarshe dai da aka yi magana da ƙasa baki ɗaya, sai ta kai aka zo aka yi taro na kansiloli a Abuja, a Senate. Aka zo zaɓe, sai kuma na shiga zaɓe. Sai na shiga zaɓe, da zan yi zaɓen, zan tsaya takarar shugaba na Najeriya baki ɗaya. To ƙarshe dai sai muka daidaita, zaka ce ni in tsaya takara ta mataimakin shugaba. Kuma duk zaɓe, duk ƙuri'a za a yi musu. Ga sanatoci da dama na ƙasa, na jihohi da dama suna goyon bayan 'yan takararsu, ga kaɗan kaɗan ana fanfaya sosai. Aka kada ƙuri'a, kuma sai na ci zaɓe na mataimakin shugaban ƙungiyar kansiloli na Najeriya. Muka yi kafa wannan ƙungiya, kuma muka yi abin da har yanzu ya zama abin tarihi ƙwarai da gaske, wanda kuma kullum muke alfahari da shi. Domin yin wannan ƙungiya a karo na farko muka ɗauke ta har ta kai ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa ya saurare mu, ya hosting ɗinmu, duniya kowa ya gamu tare da shi.
Akwai wani abu wanda ya kasance darasi da kuma abin dubawa a baya, wanda kuma za mu ce kamar bai saba faruwa ba. Na farko, ka ce ka fito takara dan majalisa, sai ya zama cewa ba ka yi nasara ba. Daga baya kuma ka fito takarar kansila. Idan aka kalli kujerar kansila, aka kalli kujerar dan majalisa, za a ga tazarai da yawa. Hawa yau kuma ka fito takarar sakatare na ƙasa na ƙungiyar kansiloli, Allah ya baka nasara. Yanzu kuma ka dawo chairman na jiha. So wani abu ne wanda duka aka kalli abubuwan akwai bambance-bambance da yawa. So me ya baka ƙarfin gwiwa cewa a'a, to ai tunda wancan ta yi nesa, misali ban yi nasara ba, in dawo wannan? Sannan nan shi ma ɓangaren abin da ya shafi kansila, ɓangaren sakatare da kuma state ɗin, duk me ya kawo maka wannan ƙarfin gwiwa da ganin cewa ya kamata ma ka yi din
ciki? Wato shi ne sirrin abin ai, wato tawalu kenan. Wato idan kana siyasa kuma in tsakaninka da Allah kana ta domin mutane ne, domin al'umma, ba mukami zaka kalla ba. Wato da sama da ƙasa duka inda dai zaka taka rawa ka ba da gudunmuwa domin ci gaban al'umma, shi yake da buƙata. Wato ko a lokacin da na shiga takarar kansila, da dama sun magana haka din, na ce a abin nan yi kansila, in na yi kansila za a ga irin gudunmuwa da zan iya badawa. Kuma cikin iko Allah kaga sai da na yi kansilan gashi nan, sai gashi na ba da gudunmuwa a ƙasa, na ba da gudunmuwa a jiha, na ba da gudunmuwa a tarayya. A yanzu haka ɗin da nake maka magana, yin wannan kansila da na yi, mun kafa tarihin da har yanzu ake amfanuwa da shi, misali a Najeriya baki ɗaya. Misali, kafin a wannan zaɓe namu, kansala baya cikin delegate masu tsaye ɗan takara. Amma yayin da muke wannan shugabancin ne na kirkiro wannan abun cewa a sanya kansila ya zama delegate na wanda zai za su tsere ɗan takarar shugaban ƙasa, automatic delegate. Aka yi kwamiti na ƙasa baki ɗaya, muka rubuta takarda, aka yi memo, muka je muka yi defending ɗinta. Ƙarshe aka yanke hukuncin cewa a'a, ba za a sanya mu a matsayin delegate ɗin tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa ba, amma a maimakon haka an mai da kowane zababben kansila ya zama automatic delegate na wurin tsaye da ɗan takarar gwamna na jihar shi. Tun daga wancan lokacin zuwa yau, Har yanzu duk inda kansila yake zaɓaɓɓe kuma a Najeriya, duk jam'iyyar kuma sun san zuwa shi haka.
har yanzu aka wannan. a Najeriya,
Wannan yana ɗaya cikin nasarar da aka samu. Watan za ka yi abu, kalli ƙasa, kalli al'umma, ba misali mukamin da za ka gane ba. Kuma har yanzu ɗin ga cikin iko Allah mun yi, an yi, an gama. Har yanzu wani wurin ma na je na ce kansila, sai a ce a wannan ya fi ƙarfin kansila. Ba zan manta ba, wata rana wani abu kullum nake ba da misali akan shi. Wata rana na yi wata hira a rediyo, na rediyon Katsina, da wani ɗan jarida yake mani tambaya akan a lokacin marigayi Muammar Gaddafi yana shugaban Libya, yana maganar cewa a haɗa Afirka ɗaya, a yi shugaban ƙasa ko gwamnati ɗaya da sauransu. Muna magana da ɗan jarida, yake ce, "Ai da kana ya mai magana." Sai dai ba shi tarihin abin da ke cewa ai ba ma Gaddafi ne ya fara ba. Kaji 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 inda abin ya fara. Na ba shi labarin su Casablanca Group, su Monrovia Group da sauransu da sauransu, abubuwan da aka cika da sauransu. To sai ya je ya sanya abun a gidan rediyo. Akwai in kashe gidan rediyon Katsina suna da loudspeaker haka a nan reception wanda in kashe wajen. To shi ɗan jarida nake gaya mana cewa da ya sanya abun, sai wani babban mutum ya shigo, sai ko ya ji magana, sai tsaya ta mashi, ce mashi, "Kai Almu Abba," ake ce mashi, "Almu, ina ka samu wannan?" Sai ce kansila ne. Sai ce ba kansila ba ne wannan, ai ko dan majalisar tarayya reps bai iya yi maka wannan magana. To kaga wato abin da zan maka wannan labarin zai nuna maka cewa ko a wancan lokacin da aka yi din, ana da baiwar da Allah ya mana wadda zan iya yin abin da ya ɗara abin da kansila yake yi. Amma dai aka takaitu aka yi kansila din. Kuma ko a wancan lokacin akwai da dama sun zama camomi, sun zama House of Reps, sun zama abin da ni ke goyon bayan su. Wasu su ne manaja din su, ni na tsaida su. Akwai wanda ni na tsaida shi chairman, har ku za ce kai baka tsaida kanka, ce a'a. Akwai wanda na tsaida chairman kuma ya ci chairman din.
Duba da a cikin magana ka taɓo abin da ya shafi ɓangaren jarida, ka yi aikin jarida, ka zanna ɓangaren rediyo da talabijin, ka fuskanci mutane da dama abin da ya shafi aikinku. So mu sani ba menene za a ƙara mana haske mu masu tasowa abin da ya shafi shi wancan aikin na da da kuma na yanzu?
To shi babban abin da yake da buƙata na farko dai jajircewa, gaskiya da riƙon amana. Kuma kada ka ji tsoro in kana aiki irin wannan makamancin wannan, sai dai kada ka sake kai abin da baka da hujja akan shi. Sannan kuma idan har ka tsaya akan wannan aikin, babu inda ba zai iya kai ka ba a duniya. In arziki ke nema, za ka yi samun shi, za ka yi suna, za ka yi mutunci, za ka yi daraja. Wasu mu da kake ganin mu, ɗaya daga cikin abin da ya sa muke da daraja kenan har yanzu, in za mu yi magana gaskiya muke yi, ba mu sharhi, ba mu sharhi, ba mu sharhi, ba mu yarhi. Idan za ka yi abu, tsaya ka faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya, in ka ɗauko poster ta da na yi lokacin da na tsaya takara ta House of Assembly da nake ce maka 1983, da za ka yi da ita, abin da ke rubuce a cikinta shine ko me za mu yi, mu yi shi da gaskiya, domin ƙarya fure take ba ta yaya. Kai dai tsaya kai gaskiya. In za ka yi magana, gaskiya ta fito bakinka, to Allah subhanahu wataala zai taimaka maka.
Insha Allah ta'ala.
Ka kiyaye ƙarya.
Gaskiya ne.
To wannan kusan yana daga cikin sirrin da ni na ɗore a kan shi.
Insha Allah.
Ko magana zan yi, ina ƙoƙari in yi gaskiya, in faɗi gaskiya, ba ni yadda in faɗi ƙarya.
To alhamdulillah, ina ga menene sakonka na ƙarshe kafin mu karkare shirin?
To sakona shine na farko, mu al'umma mu yi ƙoƙari mu fahimci cewa ita wannan rayuwa da muke yi, ƙasanmu ƙasanmu ce, jihar mu jihar mu ce. Ba mu da wanda zai raya mana ita ko ya kyautata mana ita in ba mu ba. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu sa kishin ƙasa da kishin jihar mu a gaba. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mun cire son zuciya da bambance-bambance a tsakankaninmu, mu yi ƙoƙari mu kalli ƙasanmu. Misali, wannan Najeriya da muke ciki, ko gabas kake ko arewacin Najeriya kake ko ina kake, ka iya gane cewa haƙƙinka ne, wajibi ne mu haɗa kanmu. Kowane addini kake bi, kowace ƙabila kake, ko daga wani ɓangare kake, wajibinmu ne mu haɗa kanmu domin mu inganta rayuwa a ita wannan Najeriya da muke ciki. Mu kiyaye duk abin da zai rarraba mu. Akwai abubuwan da suke ya dace duk ɗan Najeriya da ya kamata ya san shi. Wato akwai abun da, misali, ɗauki al'amarin tsaro. Akwai abun da ya, misali abun tsaro, ya kamata a ce dukkanmu da mu da gwamnatocinmu ya zama na kanmu ɗaya yake, haɗe yake. Mu kiyaye kware ma hukumominmu baya akan al'amarin tsaro, domin daga inda ka kware ma hukumar ka baya, to ka taimaki wanda ke criminal ko ɗan ta'adda.
Jami'in tsaron ka dole shi kaɗai gare ka, baka da wani in ba shi ba, baka da wata gwamnati in ba wannan gwamnatin ba, baka da wani soja in ba wannan sojan ba. Shi kaɗai ne sojan Najeriya ne kaɗai Najeriya Police. Daga inda ka kwana mai baya, to ka taimaki ɗan ta'adda. In magana za mu yi, mu yi ƙoƙari mu rinka faɗan alheri, mu kiyayi faɗan abin da akasin haka. Wannan suna kaɗan kenan da zan iya takaitawa daga ciki.
To, alhamdulillahi, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da tsohon ɗan jarida, tsohon masanin lafiya, kuma tsohon ɗan siyasa, kuma sabo a yanzu haka, Alhaji Dauda Kurfi. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za mu sake tattauna da shi ko kuma wani bakon namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.